ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثة، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، في النار. بايعك يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan safiya ta Lahadi 21 ga watan Zulhijja a shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 7 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan gari mai albarka na Kudan, ƙaramar hukumar Kudan cikin jihar Kaduna a arewacin Najeriya. Kamar yadda aka sanar, za a haɗu a wannan masallaci mai albarka na Ahlus Sunna wanda yake amsa sunan Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, a garin Kudan a wannan lokaci don gudanar da faɗakarwa da tunatarwa ga iyaye mata masu albarka. Na farko dai, su iyaye mata a mahanga ta addinin Musulunci suna da kima, suna da martaba, suna da daraja. Ƙimar su tana bayyana cikin kasantuwarsu mutane kamar maza, domin su ma 'yan adam ne kamar yadda namiji yake ɗan adam. A cikin hadisin Imamu Al-Bukhari, hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an-nisa'u shaqa'iqur rijal, mata shaƙiƙan maza ne. Idan aka ce shaƙiƙinka, ana nufin wanda kuke ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Domin dukkanin wani namiji da ka gani a duniya asalinsa shine Annabi Adam, haka ma dukkanin wata mata. Haka dukkanin wani namiji da ka gani a duniya asalinsa shine Nana Hawwa'u, haka ma dukkanin wata mace. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ɗaya. Rai ɗayan nan shine Annabi Adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum min Adam, dukkanku daga Adamu kuke, mazanku da matanku. Wa khalaqa minha zawjaha, daga jikin Annabi Adamu kuma aka halicci na Hawwa'u a matsayin matarsa. Sai Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kuma daga Adamun dai da Hawwa'un Allah ya ta yada maza da yawa da mata da yawa. Kaga kenan dukkanin maza asalin su ta fuskar uba Annabi Adamu ne, haka ma dukkanin mata ta fuskar uba asalin su Annabi Adamu ne. To haka dukkaninmu mazanmu da matanmu ta fuskar uwa asalinmu na Hawwa'u ce. Yana daga cikin ma'anar shaqiq da hadisi ya ce an-nisa'u shaqa'iqur rijal, shine wanda duk abin da ya shafe ka ya shafe shi. Da ka shaqiqin ka, abin da ya shafe ka shi ma ya shafe shi.
Abin da wannan yake nufi shine duk abin da a shari'a musulunci cikin kaso 95 na hukunce-hukunce masu haka mata da maza duk tare suke a daidai suke. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da ai imani ga maza, haka ya da mata. Yadda rukunan musulunci suke biyar a wajen maza, haka suke a wajen mata. Yadda rukunan imani yake a wajen maza guda shida, haka yake a wajen mata. Ba a cewa tunda kai namiji yanzu kai rukunan imani, tunda ita mace ce yanzu ita an rage mata biyu, duk ɗaya ne. Yadda sallah take asuba raka'a biyu ga maza, haka take ga mata. Azhar raka'a huɗu ga maza, haka take ga mata. Har zuwa magriba, har zuwa isha. Yadda namiji in ya mallaki dukiya kai nisabi, haka ma mace. Yadda namiji Allah ya hore masa aikin haji wajibi ya je, ana in Allah ya hore masa ikon aikin haji wajibi ya je, to haka ma mace. Yadda namiji aka ce ya bi iyaye, haka ma mace. Yadda namiji aka ce ya kula da haƙƙin maƙautaka, haka ma mace. To amma da yawa daga cikin mata sun yi sakaci, an bar su a baya. Duk waɗannan abubuwa da aka ce su da mata daidai ne, sai kaga su matan suna baya-baya. Dan na ce mata suna baya, ina nufin amma ma galibi matan jiya da shekaran jiya zaka samu zakakurai ne ƙoƙarin ayyukan ibada da ɗa'a, suna gogayya da maza, suna rige da su. Mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ƙwazo da himma suka zo suka ce, galabana alaikar rijalu ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, mun fahimci maza duk sun tattare gabanka, sun sha kanmu. Ij'al lana yawman na'tika fi, mu ma ka ware mana wata rana da za ka rinƙa mana wa'azi, ka rinƙa mana huɗuba, mu ma mu rinƙa maka tambayoyi, kana ba mu amsa dangane da abin da ya shige mana duhu na addini. Sai ku Annabi ya amsa kiransu kuma ya sanya musu rana da lokaci da waje da za su rinka haɗuwa yana faɗakar da su kamar yadda yake wa maza huɗubobi da sauransu. Kaga wannan ya nuna maka ƙwazon matan farko wajen so su ga an tafi tare da su wajen hidimar addini da ilimi da kuma yin duk abin da ya kamata. Kai a wani hadisin ma mata suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai kai annabin maza ne kadai banda mata? Manzo Allah ya ce a'a, ni annabin kowa da kowa ne har da mata. Nana Ummu Salama, ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, tace na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai me yasa ne a Qur'ani an fi yawan faɗan maza kafin a faɗi mata? Tace sai Annabi bai ce min komai ba, ya shiru. Domin wannan tambayar sai dai Allah ya amsa, tunda Qur'ani na Allah ne. Ummu Salama ta ce wani abun mamaki, kawai ban yi aune ba sai na jiyo ayoyi sun sauka, Allah yana ba da amsa da kansa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fastajaba lahum rabbuhum, Ubangijinsu da kansa ya ba su amsa. Ya amsar take shine anni la udhi'u amala amilin minkum, ni bana tozartar da aikin mai aiki daga cikinku, min zakarin aw untha, namiji ko mace. Ma'ana in namiji yayi sallah yadda za a bashi cikakken lada, haka mace in tayi za a bata. In namiji yayi azumi yadda za a bashi cikakken lada, haka in mace tayi za a bata. In namiji yayi sadaka yadda za a bashi cikakken lada, haka in mace tayi za a bata. To wannan yana daga cikin kima da daraja da martabar da addinin musulunci yayi wa ƴaƴa mata, ta yadda ya mai da su mutane, ya ba su ‘yanci, bai tauye su da komai ba, ya mutunta su, ya girmama su, ya karrama su, saɓanin sauran addinai da dama na yau ko na jiya wanda ba musulunci ba, wanda zaka ga ana tauye haƙƙin mace ana mai da ita baya. Idan muka duba baya a tarihi za mu ga ‘ya'ya mata kashe su ma ake da ransu. Allah ya zo ya ƙwatar musu ‘yanci, ya yi rubdugun ayoyi don ya nuna cewa mace fa mutum ce, tana da iko, tana da ‘yanci na ta rayu kamar yadda namiji yake da shi. Allah yana ba mu labarin irin yadda jahiliya suke yi, irin yadda larabawa suke yi wajen wulaƙanta ‘ya'ya mata. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. A wata ayar ya ce wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Ma'ana idan mutum matarsa tana da ciki a da lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, to ga ƙoshi ne ga kwanan yunwa, yana son ta haihu amma kuma baya son ya zama abin da za a haifa ɗin ya zama mace ce. Idan aka yi sa'a, ko a wajensu in ka ce rashin sa'a sai aka haifi mace, to kun ga duk wanda matarsa ta haihu ai ana tambayarsa me aka samu, a taya shi murna, shi ma ya faɗa yana murna an sauka lafiya. To amma in ƴa mace ce ba sa wannan murnar. A madadin idan aka tambaye ka me aka haifa ka faɗa ka yi murna a taya ka farin ciki, in mace ce in an tambaye ka ma ba ka faɗa. Da an kalli fuskarka ana iya gane me matarka ta haifa. In an ga kana farin ciki da walwala to an san namiji ne. Amma idan aka ga akasin haka to an san mace ce. Wannan shine al'adar Larabawa a lokacin jahiliya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai kaga fuskar mutum ta turɓune ta yi baƙin ƙirin, alamar cikin damuwa yake. Yana cika yana batsewa, alamar yana cikin damuwa, baya farin ciki, baya annashuwa, baya lale maraba da murna da wannan haihuwa da aka yi masa. Allah ya ce ya tawara min alqaumi, ko shiga mutane ya daina yi dan ka a rinka tambayarsa. Min su'i ma bushira bihi, wai saboda bakin albishir da aka yi masa na cewa an haifa masa ya mace. Sai Allah ya ce ayumsiku ala hunin, haka zai riƙe yan nan mace a wulakance, duk abin da ya kamata uba ya wa ɗa baya mata. Am yadussuhu fi turab, kai ko ma ya je ya binne ta da ranta ya kashe ta. Sai Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, sa'a ma ya hukumun, lalle abin da suke wa ‘ya'ya mata ya munana. Shi yasa za ku ga yana daga cikin miyagun al'adun Larabawa da miyagun aƙidunsu na jahiliya, ko da za su ce Allah yana da ‘ya'ya sai suka ce mata ne. Ma'ana su suka zaɓe maza suka ba wa Allah ‘ya'ya mata, saboda matan su ba sa so. Shine Allah ya ce alakumuz zakaru wa lahul untha tilka idan qismatun diza. Yanzu kwa tara wa kanku ‘ya'ya maza ku zaɓa, amma shi Allah ku tarkata masa mata saboda ba kwa son su, ai wannan rabon ya zama na zalunci. Da kamata yadda kuka yadda ku ma ku riƙi ‘ya'ya maza, to Allah ma da sai ku bashi maza ko ku cakuɗa masa. Shine Allah ya ce wa yaj'aluna lillahi albanati wa tasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna la jarama anna lahumun nar wa annahum mufratun. Sun tarkata wa Allah ‘ya'ya mata, sun ce Allah yana da ‘ya'ya amma duk mata ne. Wa tasifu alsinatuhumul kadhiba, kuma harasan su ƙarya suke faɗa kan cewa anna lahumul husna, wai suna su yafi kyau, suna su ‘ya'yan maza ne, kuma in an je lahira su ‘yan lahira ‘yan aljanna ne su. Sai Allah ya ce la jarama, ƙarya ne, anna lahumun nar, wuta ce take jiran su, wa annahum mufratuna, domin sun wuce makaɗi da rawa, sun aikata zalunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa, dukkanin wanda ya kashe ya mace a ranar lahira za a yi musu hisabi.
Irin wannan kisan da Larabawan jahiliya suka rinƙa wa ‘'ya'ya mata na binne su da ransu. Wannan a taƙaicen taƙaicewa shine yanayin da ‘ya'ya mata suka keto a zamanin jahiliya. Kuma har yanzu wannan jahiliya fa bata ƙare ba. In dai ba tarbiyyar musulunci aka tafi a kai ba, to har yanzu zaka samu ba a mutunta ‘ya'ya mata. Ba inda mace take da mutunci in ba a ina ba, a musulunci ba. Yanzu ƙila na san da yawan ku ai sun san ƙabilun Sauzan Zaria wanda ba musulmi ba, Sauzan Kaduna, Katafawa, Kaje, Kamantan, Chawai da ire-irensu. Ku je ku ga yadda suke riƙe matansu saboda ba musulmi ba ne su. Mace ita za ta je ta yi noma, mace ita za ta je ta nemo wa miji abinci, ba wai shi ya nemo mata ba. Mace ita za ta je ta ɗauki itace, duk jikinta ya mummurɗe, ta zama ba mace ba, duk jikinta ya zama irin na maza. Kuma duk wannan wahalar da za ta yi ta samo kuɗin fa mijin za ta zo ta kawo wa. Kuma duk da haka in ya ga dama ya je ya sha giya da kuɗin, kuma ya zo ya mata duka, ya mata fitsari, ya mata kashi, ya mata amai, kuma ta wanke. Kuma babu saki, kuma ba inda za ta je ta kai ƙara. In ta je gidansu uwarta ma haka take wa ubanta. Wani aboki na ɗan Filato, ɗan Jos, wanda na san wasunku daga cikin suna zuwa Jos, tunda Jos tana da maƙotaka da jihar Kaduna. A Jos ne a rayuwata na taɓa ganin mace tana aikin leburanci, ɗaukan ƙasa ta hau sama ta kai a yi gini, ɗaukar siminti da yashi da kaza. To wani abokina ɗan Jos yake bani labari, ya ce wata rana a gidansu akwai wasu matan arna su biyu suna yo itace su kawo wa iyayensu su siya. Su kuma in akwai ɗan ƙanzo sai a ba su da ɗan ragowar abinci su ci su kai wa aladunsu ƙanzon. Ya ce to wata rana su matan nan guda biyu mijinsu ɗaya ne, sai Kirsimeti ta yi, sai ɗaya daga cikin matan ta zo gidansu sai ta fashe da kuka. Sai iyayensa suke tambayar ta, maman wane me ya same ki? Ta ce ai Kirsimeti ne ya zo, kishiyarta ta yi wa mijinsu kaya kala biyu, ita kala ɗaya ta yi masa, yanzu tana tsoron zai mata duka. To amma ke a musulunci ke ce in aka yi miki kayan in ba su yi miki ba za ki kuka a ƙara miki, amma a can kwa ke za ki kayan kuma in ba su yi ba a yi miki duka. Ku kalli yadda bambancin yake. Kafin zuwan musulunci mata fa yadda ka san akuya haka ake ɗaukar su. Yanzu idan mutum ya mutu yana da akuyoyi da tumakai da shanu da sauransu, me ake da su? Rabon gado ko? To haka da a lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci in ka mutu duk matan ka raba su ake gado, kamar akuyoyinka tare da akuyoyi ake haɗawa. Ɗanka babba shi zai gaji duk matanka banda uwarsa. Yanzu kun zama duk kayan babban ɗa namiji, idan da a ce ba a musulunci ba ne in miji ya mutu haka ake yi. Kuma idan ɗan nan ya gaji matan ubansa, in ya ga dama shi ma fa zai ci gaba da mu'amala aure da su kamar yadda ubansa ya yi. Domin kun san a musulunci ne ake da halal da haram, amma addinin da ba musulunci ba komai halal ne. Idan kuma ya ga dama ba zai ma, in ya ma riƙe ki a matsayin kamar matarsa kamar yadda ubansa ya riƙe ki, ai ya mutunta ki ne ma. Idan bai ga dama ba, shi ya fi kowa fawa a kanki, har iyayenki ba su da ta cewa sai abin da ya ce. Idan wani ne ya zo zai aure ki, wajensa za a zo. Babban ɗa, ɗan kishi yake, amma yanzu ya zama fawarsa ma ta fi ta babanki a kanki. In ya ga dama ya hana ki aure, duk yadda kike son auren ba zai yadda ki auren ba. Ai ta zuwa ana ba shi kuɗi yana cinyewa, kuma wallahi ba zai bari ki auren ba, kuma ba inda za a je a tirsasa shi sai ya baki kin yi aure. Da haka ake yi. Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya hana wannan, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha.
Ya ku waɗanda suka yi imani, bai halatta ku rinka gadan mata da ƙarfin tsiya ba. Kuma ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kada ku sake zaman aure da matan da iyayenku suka aura, domin duk matar da babanka ya aura to ta zama uwarka ko ba ita ta haife ka ba. Wannan alfarmar da musulunci ya zo wa mata ya kwata musu yanci ta wannan ɓangaren kenan. Sannan kafin zuwan musulunci, mace in babanta ya rasu, ko wanta ko ƙaninta ko mijinta ko duk wani danginta wanda za ta iya gada, to ba za a ba ta gado ba, saboda asali ba a ba mata gado. A musulunci ne Allah ya ce dole a ba su, su ma ‘ya'ya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Allah ya ce lallai mata suna da kaso na abin da iyayensu suka mutu suka bari na gado da kuma sauran danginsu makusanta. Irin yadda mata suke da shi haka maza suke da shi, ko mun ƙanƙantar abin ko mun yawansa, rabo ne daga Allah. To kaga wannan ma gwagwarmaya ce da musulunci yayi wajen ya ƙwata wa mata ‘yancinsu. To sannan har ila yau musulunci ya zo ya ba wa mace ‘yancin ta yi sana'a, ‘yancin ta yi aiki, ‘yancin ta nemi ilimi. Amma a da mace ba ta sana'a, mace ba ta karatu, mace ba ta aiki. Allah ya ce lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabin. Mace tana da ikon ta yi sana'a ta nemi kuɗi, irin yadda namiji yake da ikon ya yi sana'a ya nemi kuɗi. Sai dai mace dole ta bi ƙa'ida, ta kiyaye doka, wanda wannan ƙa'idojin da dokokin shi ma namiji akwai irin nasa, kuma ƙa'idojin da dokar duk dan a ƙara gatanta ta ne, a ƙara mutunta ta. Yau ku zo ku kalli Turawa wanda ake kallon su ana ganin sun ci gaba sun waye, ake ta yunƙurin sai an yi koyi da su. Yanzu dukkanin wani fitsararre idan zai kalli matan musulmi sai ya ce an danne musu ‘yanci, an zalunce su, an mai da su baya, saboda ya san da yawa daga cikinmu ba mu san wannan tarihin ba. Ai dan me za a ce ita mace sai namiji ɗaya, amma shi namiji a ce zai iya yin mata da yawa? Ai wannan zalunci ne. To dan Allah, da wanda ya kashe ki, da wanda ya yadda ke mutum ce har zaki aure amma namijin kawai ɗaya ne, waye yake son ki? Shi wancan bai yadda ma ke mutum bace. Sai a zo a ce ai addinin musulunci ya zalunci mace, ya cuce ta, ai namiji a wajen rabon gado an ce ya ɗauki kaso 2, mace ta ɗauki kaso 1, ai wannan zalunci ne. To dan Allah, da wanda ya ce ke ma kayan gado ce kamar akuya kamar tinkiya, da wanda ya zo ya ce a'a ke mutum ce a baki gado amma a dai baki rabi, waye mai ƙaunaki? Ai ba ma haɗi ko? To amma da yawa daga cikin iyayenmu mata kururuwar shedan tana ɗaukar su, sai su yadda da wannan zigar. Uzurin da nake musu saboda kila ba su san wancan tarihin ba, ba su san da gwagwarmayar da ake ba. To amma wani zai iya ce maka ai a da ne, ai banda yanzu. Har yanzu, har yanzu duk wanda ya san duniyar Turawa ya san mace ba ta da kima, ba ta da daraja a wajensu. Abin da suka ɗauki mace ‘yar talla. Yanzu ku kalli ƙololuwar mace in aka ce ta waye ta zama celebrity, me ake yi da ita? Talla. In taya ce sai ki ganta a gefen taya da ɗan kamfai. Me haɗa mace da taya? In waya hannu ce ita za a ɗauko a manna hotonta, ana amfani da budurcinta da ƙuruciyarta. Duk wata shegantaka da abin da ya shafi mata da wanda bai shafe su ba, in za a yi talla da su ake yi. Kuma wannan fa duk ana yi ne dan a ci moriyar ganga a yada kwauranta, saboda kina budurwa ne. Da kin tsufa kin matsa gaba, an gama da ke, wata za a ɗauko.
To inda ma a ce da aka gama da ke ɗin nan kuma za a ci gaba da mutunta ki, ku tambayi Turawa da waɗanda suke zuwa ƙasashen Turai, menene makomar tsoho a Turai? Kun san gidan zu inda ake kai biri a sa shi a keji ana kallo? To wallahi haka ake kai tsofaffi. Akwai gidan tsofaffi. Akwai shiri, duk wanda yake bin Voice of America, BUA, da wanda yake bin BBC London da su Deutsche Welle, akwai shirin da suke na ranar tsofaffi duk ƙarshen shekara, ko kuma ranar iyaye mata duk ƙarshen shekara. Kun san me ranar iyaye mata take nufi? Ranar da 'ya'yan Turawa suke zuwa su gaida iyayensu mata waɗanda suke gidan tsofaffi sau ɗaya a shekara. Sau ɗaya a shekara. To a cikin irin wannan shirin wata rana, da kunne na ji, ba labari aka bani ba, 'yan jarida sun zo, sai aka ga wata tsohuwa a gefe tana kuka, duk ga sauran tsofaffin suna ta fara'a, yaransu sun zo gaishe su na sau ɗaya a shekara. Sai 'yan jarida suke hira da wannan tsohuwar, "Me yasa kike kuka yau ranar farin ciki?" Ta ce, "Ɗana yau shekara 6 tun da ya kawo ni nan bai sake zuwa ba." Fulawa fa zai kai mata. Kun san fulawa fa, ba wai fulawa wacce ake cincin ake wainar fulawa ba, a'a, fulawa ta ganye ta banza ta roba kawai ita zai je ya kai mata sau ɗaya a shekara, amma ita yau har shekara 6 bai taɓa kai mata ba. Tace, "To wannan yake bani takaici, duk ga sauran tsofaffi ƴaƴansu sun zo sau ɗaya a shekara da fulawoyi sun gansu za su tafi, ni nawa bai zo ba." To amma ki duba ki ga ke a matsayin ki na mace, mai addinin Musulunci ya tanadan miki na gata. Addinin Musulunci ya nuna ƴa mace tarbiyyarta da kula da ita tikiti ne na shiga aljanna kai tsaye ga iyayenta. Cikin darasin da Annabi yake wa mata, suka ce wata rana wata annabi ya taɓa, wata ta taɓa tambaya manzo Allah sallallahu alaihi ya taɓa cewa duk wacce Allah ya bata ƴa mace guda biyu ta kyautata musu har suka rabu lafiya, ko duk uban da Allah ya azurta shi da ƴaƴa mata guda biyu ya kyautata musu, ya yi musu tarbiyya har suka rabu lafiya, abin da ake nufi da rabuwa lafiya, ko ya mutu ya bar su, ko su mutu su bar shi, ko kuma ya aurar da su. Manzo Allah ya ce kunna lahu sitran minan nar, waɗannan matan, ƴaƴa matan ba za su bar shi ya shiga wuta ba, sai sun tsare shi daga shiga wuta. Kun ga a tarbiyyar ɗa namiji ba a faɗi wannan ba a musulunci. To kin ga wannan gatan da musulunci ya miki kenan tun kina ƙarama, ya ce a kula da ke, a mutunta ki, a daraja ki, iyayenki in suka yi miki tarbiyya ma sanadiyyar tarbiyyarki za su shiga aljanna. Ana nan ana nan, idan kika tasa kika girma kika isa aure, sai aka ce wanda zai zo neman aurenki dole ya kashe kuɗi. Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla wa atuhunna ujurahunna farida. Lalle ku ba mata ladansu na aure, sadakinsu na aure, kyauta ce daga Allah, ba ku kuka ba su ba, Allah ne ya ba su. Ku je ku tambaya ko ku bincika yaya sauran wanda ba musulmi ba suke aure. Akwai maganar sadaki? Kawai kama hannu suke su tafi da ita. Wasu ma a wani wajen matan su suke biyan sadaki ba mazan ba. A wani wajen zaki ga budurwa ta kai budurwa, in zaɓen sarauniyar kyau za a yi sai ta cinye, amma in ta yi rashin sa'a ta fito ba a gidan musulunci ba, ba a hannun musulmai ba, to za ka ga wulaƙanci sai an zo aurenta. Wani banza ya zo ya kawo ubanta ƙwala-ƙwalan goro guda biyu, wai a madadinta. Dukkanta, duk abin da take da shi, ba digiri ba, in profesa ce ita, ƙimarta ba ta wuce farsa goro guda biyu ba. Kuma ba ta da yadda ta iya, haka tana ji tana gani za a tafi da ita da goro. To ai ta yi kima ma wata in aka ba da goron. Wata sai an zauna zaman wajo ko zaman banza, wai zaman gwajin sa'a, sai ta tsufa tukub, ‘ya'yanta ne wai za su zo su za su biya sadakin yanzu a ɗaura aure. Duk zaman da aka yi na banza ne a da, ba aure aka yi ba. Kuma ku sani, a wajen waɗanda ba musulmi ba, har Turawa a yanzu, ba inda namiji yake ɗaukar ɗawainiyar mace 100% sai a musulunci. A musulunci In dai namiji ya san addini kuma zai yi abin da ya kamata, abin da ya wajaba a kansa, to numfashi ne kaɗai ba zai miki ba, amma gata duk motsinki shi zai miki. Amma wanda ba musulmi ba, ƙololuwar mai mutunci a cikinsu shine wanda zai kawo rabi, matar ta kawo rabi, a rinƙa gudanar da rayuwa. Sun ce aure ai sharing ne, ai aure partnership ne, ai ita ma tana jin daɗi, kai ma kana jin daɗi, dan me za a ɗora maka nauyi kai kaɗai? Ita ma ta kawo rabi, kai ma ka kawo rabi. Haka fa suke cewa. In abinci ne ai tare za ku ci, haka ita ma ta kawo rabi, kai ma ka kawo rabi. In ƴaƴa ne ai tare kuka haifa, ita ma ta kawo rabi, kai ma ka kawo rabi. Haka fa suke cewa. To amma a musulunci idan ke kika fi kowa kuɗi a duniya, mijinki shi ya fi kowa talauci a duniya, ba a ce ke zaki ciyar da shi ba. In kin yi masa dan neman lada ne da neman albarka, amma ba haƙƙinki ba ne. To sannan lokacin da kika yi aure, kika yi zaman auren, kika haifi ƴaƴa, kika yi musu tarbiyya, ki duba ki ga wani irin gata musulunci ya sake miki a nan. Ma'ana ita mace tun daga fitowar ta duniya har ta mutu a musulunci ƴar gata ce. Canjin ma'aikata kawai ake mata, can babanta ne bawanta da babarta su suke mata aiki, yanzu kuma ta koma hannun miji, da ta haihu kuma ɗawainiyar ta koma hannun ƴaƴa in sun taso. Wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ya fi cancanta in kyautatawa? Annabi ya ce mahaifiyarka, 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 sai da ya faɗi mahaifiya sau uku sannan ya ce mahaifinka sau ɗaya. Wani mutum ya zo aikin haji, ya ɗauko mahaifiyarsa a bayansa tun daga Iraki ya goyo ta, tsohuwa ce. Ya zo duk wahalan nan da ake ta ɗawafi yayi da ita. Sai ya ga a gefe ga wani mutum ana ta zuwa ana gaishe shi, mutane sun kewaye shi. Sai ya tambaya ya ce wancan wane ne? Sai aka ce ai Abdullahi dan Umar kenan, sahabi ne dan sahabi. Sai ya ce yawwa, dama ina da tambaya. Sai ya tafi wajen Abdullahi dan Umar. Sai ya ce ka ga bawan Allah, wannan mahaifiyata ce tun daga Iraki na ɗauko ta a gadon baya dan in zo in yi mata hidima ta yi aikin haji. Na wahala ƙwarai da gaske ka gani. Sai ce dan Allah na biya ta haƙƙinta na uwa. Abdullahi dan Umar ya ce wallahi ko nishi ɗaya na naƙuda baka biya ta ba. Ko nishi ɗaya na naƙuda baka biya ta ba. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tambayi Allah ya ce ya Allah ka nuna min maƙotana a aljanna tun daga duniya in san su. Sai Allah ya ce da Annabi Musa tafi waje kaza, akwai wani mutum a waje kaza zaka gan shi yana daga cikin maƙotanka, shine maƙocinka na ɓangare kaza. Annabi Musa sai ya tafi wajen wannan mutumin. Da ya je gidan mutumin sai ya tarar gidan a kulle, ya ja gefe ya zauna. Can sai ga wani mutum ya taho, ya zo ya fito da mukulli daga aljihunsa ya buɗe ƙofar gidan. Annabi Musa duk yana kallonsa. Ya shiga gidan, sai Annabi Musa ya lallaɓo ya biyo bayansa. Yana shiga gidan sai ya ga ya je ya buɗe wani ɗaki, a ɗakin ya buɗe wani keji. A kejin ya fito da wata tsohuwa ta tsufa tukub ba ta iya komai sai an yi mata. Sai ga ya fito da wani ƙullin takarda a aljihunsa, da ya buɗe sai ya ga hanta ce dafaffiya. Sai ya fito da wannan hantar yana bawa wannan tsohuwar bayan duk ya gyaggyara mata jiki. Tsohuwar ta gama cin hantar nan tsab, wannan bawan Allah ya bata ruwa, sai ta motsa baki. Annabi Musa bai ji abin da tsohuwar ta faɗa ba saboda tsufanta ya kai in ta magana ma ba a ji, sai wanda ya saba da ita shine ya san motsin bakinta me take nufi. Yaron bawan Allah nan ya mayar da tsohuwar nan ya gyara ta, ya mai da ita inda take, ya sa ta a ɗakinta. Sai tashi ya fito. Yana fitowa sai suka yi kicibis da Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya ce masa bawan Allah ni ne wane wane, Annabi Musa kenan ɗan Imrana. Allah na roƙa ya nuna min maƙocina a aljanna, ya mun kwatancan ka nazo. Kuma da nazo kaji kaji na laɓe, naga ka zo ka buɗe ɗaki, kayi kaza kayi kaza, ka je kayi kaza. Sai ce ƙwarai ko. Sai ce to wannan tsohuwar da kai mata kaza wace ce? Yace mahaifiyata ce. Yace tun bata kai haka tsufa ba haka nake mata, ni nake kula da ita, ni nake mata komai. Yace to da lokacin bakinta bai rufe ba, duk in na gama bata wannan abincin sai ta ce Allah ya sa ka zama maƙocin Annabi Musa a aljanna. Yace to wannan motsa bakin da kaga tayi baka ji sautin ba, wannan maganar ta faɗa, daman ta saba faɗa.
Sai ce to kwantar da hankalinka, ni ne Annabi Musa kuma ni ne makocinka aljanna, Allah ne ya turo ni in gaya maka. To wannan ba za a same shi ba sai a cikin hidimar uwa, duk dan a nuna mutunci da darajar mace. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ba mai girmama ta sai mai imani, ba mai wulaƙanta ta sai wulakantacce. Saboda in kana da hankali ba za ka wulaƙanta mace ba dan ka san ita ta haife ka. Duk mutumin da ya haifu ya zama ɗan halak ba zai wulaƙanta mace ba a matsayinta na matarsa, dan in ya tuna ai ita ce kuma ta haife shi. Ba zai wulaƙanta mace ba dan matsayinta na matarsa tana ƙarƙashinsa, dan ya san shi ma ‘yarsa za ta je ta zauna ƙarƙashin wani, ba ko zai so a yi wa ‘yarsa abin da shi yake wa ɗan wani ba in mai mara kyau ne. Ya ƴan uwa masu albarka, duk da irin wannan gata, wanda bari in cika mana da kissar wani mutum ƙwaya ɗaya wanda ake kira da Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni wani mutum ne yayi zamani da Annabi amma ba su taɓa ganin juna ba. Kuma abin da ya hana shi ya ga Annabi saboda kula da mahaifiyarsa. Amma Allah subhanahu wata'ala ya bawa Annabi labarinsa, akwai wani mutumin kirki ɗan aljanna ne, yana daga cikin mutanen da in suka roƙe ni take nake amsawa. Allah ya gaya wa Annabi shi, ya ce kuma abin da ya jawo hidima da yake wa mahaifiyarsa, ba yawan sallah ko yawan azumi ko yawan kaza ba, kyautata wa uwarsa kawai yasa ya samu matsayin a wajen Allah da ya ce Allah yi kaza Allah yake yi take. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki rigarsa mai albarka ya ba Sayyidina Umar, ya ce za ka gamu da shi, ga kamanninsa ga kamanninsa, ɗan Yaman ne, ɗan Adan ne, ɗan ƙarnin ne, zai zo aikin hajji a lokacinka, in ya zo kuka haɗu da shi ka bashi wannan rigar, in ji Annabi, ka ce ina gaishe shi. Kuma Annabi ya ce da Sayyidina Umar, kakka yadda ku rabu bai maka addu'a ba, domin yana cikin mutanen da da sun roƙi Allah yake karɓa. Lokacin da Sayyidina Umar ya zama halifan musulmi, aikin haji na farko da aka zo aikin haji, Sayyidina Umar ya sa a kirawo mutanen Yaman. Sai Sayyidina Umar ya tambaye su, ya ce a cikin ku akwai wani mutum sunansa Uwaisu? Duk manyan alhazawa suka ce a babu mai wannan suna mu a cikin mu. Can sai wasu suka ce a'a, amma akwai wani mutum kamar almajiri almajiri, mahaukaci mahaukaci, ko shi ne ba mu ma san shi ba dan mu ba ma ta tasa, dan shi ba wai aikin hajin ne ya kawo shi ba, rakiya ya zo, riƙe jaka ya zo. Sai Sayyidina Umar ya ce aje a kira min shi. Aka kirawo shi, Umar yana kallon sa ko ya ga alamomin sa, domin yana daga cikin alamarsa Annabi ya ce a bayansa akwai taban cutar albaras, ƙurajen kuturta, ya taɓa yin cutar ya warke. Abin da ya rage kawai a jikinsa na ciwon daidai da faɗin kwabo ne, shi ma an bar masa ne don ya zama shaida a rinka gane shi da shi. Da haka Annabi ya gaya wa Umar ya buɗe maka riga, in ka ga wannan taban to ka tabbatar shi ne. Da haka Sayyidina Umar ya ce buɗe min rigar ka, ya buɗe rigarsa, ya duba bayansa sai ya ga wannan, sai ya ce to kai Annabi yake nufi, ga riga ya bani ya ce in baka yana gaishe ka. A gaban mutane duk aka yi wannan. Sai Sayyidina Umar ya ce kuma kai min addu'a. Sai ce haba, ya zan in maka addu'a, kai sahabin Annabi, surikinsa, kai yaƙi da shi, ya ce kai ɗan aljanna ne, ya ta faɗa falalar Sayyidina Umar. Umar ya ce duk na ji hakan, amma duk da haka Annabi ya ce kai min addu'a domin in ka roƙi Allah yana karɓa. Kuma sakamakon hidima da mahaifiyarka kake yi shi ya baka wannan daraja. To kun ga ire-iren wannan in za a yi ta faɗa mana su sai dai mu kwana. To haka a lokaci guda idan za a gaya maka waɗanda suka taɓe suka yi hasara a rayuwa sakamakon saɓa wa iyayensu mata, abin zai tayar maka da hankali. Ku ga dai daraja irin ta Annabi Isa, cikin abin da Allah ya ja masa kunne da shi tun a karan farko, ka bi uwarka. Ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Allah ya ja mun kunne ya ce in bi mahaifiyata, shi ba a ce bi mahaifinsa ba tunda bai da mahaifi, amma mahaifiyarsa aka ce ka je ka bi ta. Ya ce wa lam yaj'alni jabbaran, Allah bai sa ni in zamo mai girman kai ga uwata ba, shaqiyan marashin arziki, domin tushen tsiya shine saba wa uwa. Tushen tsiya a duniya shine saba wa uwa. Tushen tsiya a duniya shine wulaƙanta ƴa mace.
Akwai wani bawan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce a duniya babu wanda ya magana a tsumman goyo cikin jarirai sai mutum uku. To daga cikinsu akwai wani yaro da ake kira da Sahibu Juraij. Shi Juraiju wani mutumin kirki ne mai yawan ibada, an yi shi ne a zamanin da. Malami ne mai tsoron Allah, mai yawan ibada. Amma kun san abin da ya jawo Juraidu faɗawa cikin musiba a rayuwa? Kawai babarsa ce ta ce Juraiju, sai bai amsa ba. Kawai bai ce na'am ba, kuma baƙin amsawa fa ba, sallah yake yi. To amma da yake sallar ta nafila ce ba ta farilla ba, kun san sallar nafila idan kana yi babarka ta ce taho ko babanka ya ce taho, katsewa ake, domin amsa kiran iyaye ya fi sallar nafila. To shi Juraiju wata rana ya tada sallar walaha kamar yanzu da hantsi, sai babarsa ta kwala masa kira, Juraiju, sai ce Allahumma ummi wa salati. Allah, hankali na ya rabu, gashi ina sallah kuma babata ta kira ni, sai bai amsa ba. Ta sake cewa Juraiju, ya sake faɗan wannan a zuciyarsa, Allahumma ummi wa salati. Allah, babata tana kira ta, gashi tana kira na, gashi na ta da sallah. Sai da ta kira shi sau uku bai amsa ba, sai ta faɗi wata kalma kamar da wasa, sai ta ce ya Allah, in taƙa masa sallah, Allah kar ka kashe shi sai ka haɗa shi da sharrin karuwa. Ba wai sharrin karuwan ba, kawai ka haɗa shi ido da karuwa. To kalmar ka haɗa shi ido da karuwa ma'ana haɗa shi da sharrinta. To ka Juraiju bai mutu ba sai da Allah ya nuna masa kalma ɗaya tak da mahaifiyarsa ta gaya masa mara kyau, sai da ta dagula masa lissafi. Me wannan yake nunawa? Daraja da martabar ‘'ya'ya mata. Abin da ya faru shine Juraiju wata rana yana sallah bai ma sani ba, domin shi ɗaki ne da shi kamar bukka inda yake ibada a ciki. Shi kenan sai wata karuwa ta taho, wata hidima ta kawo ta cikin daji, sai hadari ya taso, sai ta zo ta fake a jikin bukkarsa, bai ma sani ba shi fa yana cikin bukkar. To ashe an yi rashin sa'a, akwai wani shi ma mai kiwo, shi ma da hadarin ya taso sai ya zo shi ma ya fake a jikin bukkar. Da wannan karuwa da wannan mai kiwo sai suka haɗu a bukkar Juraiju a waje, shi Juraijun ma bai sani ba. A ƙarshe abin da ya faru ya faru, suka yi zina, sai ciki ya shiga jikin wannan karuwa. To daman makiyayin a iyanan suka haɗu, da suka rabu bata san inda za ta same shi ba. Bayan kwana ɗaya biyu ciki ya bayyana. Aka zo aka yi mata ca, waye miki ciki? Ta rasa abin da za ta ce, sai ta ce Juraiju ne mai wannan bukka ya mata ciki. Ta yi masa sharri. Saboda me? Saboda bakin uwa yana bin sa. Sarkin garin ya ce a je a kamo shi, ashe ba malamin Allah ba ne, ƙarya yake yi, maha'inci ne, ya fake ne da malinta yana ha'intar mutane, yana ɓata yaran mutane. Aka zo aka kama Juraiju, aka yi masa wulaƙanci, aka fasa bukkar tasa, aka ja shi gaban sarki. Ana zuwa lokacin karuwar ta haihu, aka kawo jinjirin, aka ce gashi kai kaiwa wannan karuwar ciki, ga ɗan da ta haifa. Juraiju yana jin haka sai ya tuna da wancan baki da uwarsa ta yi masa, domin lokacin da ta faɗi cewa Allah kar ka kashe shi sai ka haɗa shi da sharrin karuwa, ya ji. To shine daga nan sai ya gane, ya ce to lallai wancan baki da uwata ta yi min shi ya kama ni. Nan da nan ya je ya nemi babarsa, ya ce ta yafe shi, ta ce ba komai, ta yafe masa. Sai ya zo a gaban mutane ya yi alwala, ya sallah raka'a biyu, sai ya ce ya Allah, in dai ka san ni bawanka ne da gaske, kuma wannan abin ba ni ne ba, sharri aka yi min, ya Allah ka buɗe bakin wannan yaron ya faɗi waye ubansa. Bayan ya idar da sallah kawai ya zo gaban sarki ya ce a kawo jaririn, aka kawo jaririn. A gaban mutane ya ce kai jariri, waye ubanka? Yaro ya tashi a tsumman goyo ya ce babana wani makiyayi ne, kaza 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 kaza, ya tona wa uwar asiri, ya ba da labari. To daga nan Juraiju ya kuɓuta. Me wannan yake nunawa? Kima da daraja da martabar ‘'ya'ya mata. Wata rana wani sahabi ko wani tabi'i ya zo ya tambayi wani sahabi, ya ce ina son in auri wata mata amma uwata ba ta son ta, to yaya kenan? Sai sahabin nan ya ce masa na ji da kunne na annabi ya ce alwalidu awsatu abwabil janna, uba shine ko mahaifi shine a tsakiyar ƙofar ka ta shiga aljanna. In ka bi shi ya matsa maka ka shiga, in ka ƙi ya tare ba kai ba shiga. Ma'ana abin da yake nuna masa, ka bi abin da uwarka take so, kar ka saba mata. Ya ƴan uwa masu albarka, duk lokacin da ake maganar darajar iyaye mata, darajar fa mace ake faɗa a taƙaice, domin in ke yau ba uwa bace, gobe za ki zama uwa. Da haka duk wannan hadisan na darajar uwa za su yi tasiri a kanki. Duk inda kika ji ana maganar daraja da falalar tarbiyyar ƴaƴa mata, magana fa ake akan daraja da ƙimar mace. Kai ƙololuwa malamai suka ce dan ka gane mace tana da daraja da martaba a musulunci, Allah har suraye wa mata gaba ɗayansu, dukkaninku kuna cikin sura. Suratul Nisa, suran mata. A lokacin da a Ƙur'ani ba suratul rijali, suran maza, babu. Suratul Nisa'i nan har iri biyu ce, malaman ulumul Qur'an suka ce akwai suratul Nisa'i al-kubra, akwai suratul Nisa'i as-sughra. Akwai babbar suratul Nisa'i da ƙaramar suratul Nisa'i. Babbar suratul Nisa'i ita ce wacce muka sani mai biwa Ali Imrana. Ƙaramar suratul Nisa'i ita ce suratul Talaq. Ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtumun nisa, domin ita ma duk issues ɗin mata take tattaunawa. Da haka ita ce ƙaramar suran mata. Kai duk dai dan Allah ya daɗa nuna girman mata, yadda ya rinka ɗaukar ɗaiɗaikun maza annabawa ya nemi su sura, ya ɗauki ɗaya daga cikin mata a madadin sauran, ita ma ya mata sura, suratu Maryam. Maryam mace ce ba namiji ba ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai faɗi mata masu daraja da martaba, ya ce da Maryam a ciki. Manzon Allah ya ce kamula minar rijali kasirun, maza da yawa sun samu lambar yabo, walam yakmul minan nisa, amma da yawan mata sun yi sakaci ba su samu lambar yabo da lambar girma ba, illa Khadijatu bintu Khuwaili, sai irin Nana Khadija mai babban ɗaki, uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Asiya imra'atu Fir'aun ko bintu Mazahim, da Asiya matar Fir'auna ‘yar Mazahimu, wa Maryam ibnatu Imran, da irin Maryam ‘yar Imrana. Sai manzo Allah ya ce wa inna fadla Aisha ala sa'irin nisa ka fadli saridi ala sa'iri ta'am. Ku sani ita ku Aisha darajarta a cikin mata kamar darajar tuwon sallah ne akan sauran abinci, ko mu ce kamar darajar fate a wajen zage-zage. To amma abin da zai baka takaici, abin da zai sa ka kuka, duk wannan gata da wannan daraja da wannan martaba da Allah ya yi wa mata, a yau mata su suke wulaƙanta kansu da kansu. A yau mata su suke wulaƙanta junansu. A yau mata su suke wulaƙanta ƴan uwansu. Duk inda ka ga namiji yana cutan mace, to in baka yi wasa ba mace ce ta ba da ƙofa. Idan ka ga mace tana shan wahala a gidan miji, wataƙila kishiya ce ta ja mata, ko ta yi mata asirin da ta sa mata warin jaɓa, ko ta yi mata makirci, ta nuna ba komai ba ce a wajen miji. To amma Bahaushe ya yi dabara, ya yi hikimar zance, ya ce bulalar da ta daki uwar gida ita za ta daki amarya. Yau wata matar ba kishiya ce da ita ba, amma uwar miji ce ta sa ta gaba. Yau wata ba uwar miji ce ta sa ta gaba ba, ƙannan miji ne mata suka sa ta gaba. Yau mace ce zaka ji tana cewa uwar miji ulcer, hypertension, kaza, duk sunaye na wulakanci mata ke wa junansu. Amma in za a yi magana sai a ce ai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. To wani irin ciwo? Ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, na ta sa mata ko na ta cire mata? Ya kamata ku yi mana bayani. Ya iyaye mata masu albarka, ku sani wallahi summa tallahi ba yadda za a yi ku yi kima da daraja da martaba da mutunci in ba ku so junanku kun ƙaunaci junanku ba. Kishi a wajen mata halitta ne. Matan annabi sun yi kishi, amma ku karanta yadda rayuwar kishinsu ya kasance. Shin kishi suka yi irin na a ɗauko takalmin gardi a aje a ƙofar kishiya don miji ya zo ya gani? Kishi suka yi irin na a bawa wani gardi lamba waya kishiya sai dare ya yi a sa ya kira ta in an san miji yana ɗakinta?
Dan a haɗa faɗa? Kishi aka yi na aje wajen boka a sa mata warin jaɓa? Duk ba irin wannan ba ne. Kishi ne na ibada da san a samu matsayi a wajen miji ta hanyar kyautata masa da yi masa biyayya da mutunta duk abin da ya dangance shi. Nana Ummu Salama cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam mace ce mai haƙuri, hasali ma ita Ummu Salama lokacin da Annabi ya ce yana son ta da aure, ƙin yadda ta yi da farko, ba dan ba ta son sa ba, dan ta tsira da addininta, ta tsira da mutuncinta, ta fuskar kar ta je ta fusata Annabi, Allah ya fushi da ita. Lokacin da Annabi ya tura ya ce a gaya wa Ummu Salama yana son ta, sai ta ce a batta za ta yi shawara. Kwana ɗaya biyu bata ba da amsa ba, tana ta tunani. Sai Annabi ya sake tura ɗan aike, sai ta ce to a gaya masa tana da wasu sharuɗa guda uku, shi yasa bata yi gaggawa ba shi amsa ba, amma ba wai dan ba ta so ba. Yawai manzon Allah son kowa ne, son wanda ya rasa, ba wai kin wanda ya rasa ba, har wanda ya rasa so yake yi. To amma Ummu Salama ta ce abin da yasa ban ce ina son ka ba kai tsaye saboda wasu abubuwa guda uku. Ta ce abu na farko, ni ban taɓa zaman gidan kishiya ba, domin ita Ummu Salama har mijinta na farko ya rasu ita kaɗai ce ba ta da kishiya. To a lokacin kuma za ta shiga gidan Annabi kuma gidan kishiyoyi. Ta ce to wannan nake hangowa kaina matsalar farko. Ta ce abu na biyu kuma ni mace ce mai kishi, kuma kishi da yawa shi yake sa mace ta je a yi ta faɗa da ita. Ta ce abu na uku kuma ni ba yarinya ba ce, na girma. Da yawan wanda zai auri bazawara wata sai ta rage shekarunta sannan ake aurenta, kamar aikin gwamnati. Ta ce sannan ni kuma ba inda zan je ba da ‘ya'yana ba, wani in zai auri bazawara baya son ‘ya'yan. Da haka da yawan zawarawa yau in za a aure su sai su nuna ‘ya'yansu, sai su ce duk ƙannensu ne, sai an yi auren sannan sai a gane ashe ba ƙanne ba ne. To ita Ummu Salama duk bata ɓoye ba. Shi kuma manzon Allah da yake masoyi ne na gaskiya, Bahaushe ya ce maso uwa ya so ɗanta. Sai Annabi ya ce kwantar da hankalinki, in kin ce ke ba yarinya ba ce, ai ni ma ba yaro ba ne. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ummu Salama, idan kina da zafin kishi kakki damu, zan yi addu'a Allah ya tafi miki da shi. Ba ya tafi da kishin ba, zafin kishin. Domin duk macen da kaga tana faɗa akan kishi, ayi faɗa, ayi zage-zage, ayi cin mutunci, to kishinta ya wuce na ƙa'ida. Ya kamata ta yi wa kanta kuma a taya ta da addu'a Allah ya tafi da zafin kishin. Iyayenmu ai ba kishi ne ba su da shi ba. Duk macen da ta shekara 50 60 baya tana da kishi, amma ba za ka samu a faɗansu na kishiya da kishiya akwai zage-zage ba. Duk ɗan da ya kai shekara 40 a cikinmu nan ya san gidansu akwai mace sama da ɗaya, amma kuma bai taɓa ganin an yi faɗa tsakanin babarsa da kishiyarta ba. Kana nufin babarka ba ta da kishi? Tana da kishi, amma su kishinsu ba irin namu ba ne na hauka. Hausawa hakarin magana suke da shi mai kyau don sassauta kishi, sukan ce da zaman banza gara aikin kishiya. Kaga wata kalma mai kyau. Amma 'ya'yan zamani yanzu tun kan su yi aure an gama tsorata su da kishiya. Wata bata taba ganin kishiyar ba fa, ita tana Legas, kishiyar tana Kano, amma gaba ake, ba a taba haɗuwa ba fa. An raba musu gida amma ba sa shiri. Ai ya kamata a bari sai an haɗu an yi wa juna laifi sannan a fara faɗa, amma ba laifi an fara faɗa saboda iyaye sun musu huɗu ba tsiya. Kishiya ai kaza kenan, kishiya ai kaza kenan, duk an gama cika mata zuciya da mummunan tunani. Amma iyayenmu a da gidansu ɗaya, ban ɗakinsu ɗaya, kicin ɗinsu ɗaya, tsakar gidansu ɗaya, amma ba su yi faɗa ba. Amma yau gidansu daban, garinsu daban, komai nasu daban, ba sharing kitchen, ba sharing toilet, ba sharing sit room, amma faɗa suke da juna saboda gata ya musu yawa. To da haka manzo Allah ya ce zan yi miki addu'a kishinki mai zafi Allah ya tafi da shi. Shi yasa da Ummu Salama ta zo gidan Annabi ba a taɓa raba ta da kishiya faɗa ba. In dai ka ji saɓani ya shiga tsakanin Ummu Salama da wata kishiya, to kishiyar ce ta tsokane ta, ba ita ta yi tsokana ba, saboda wannan addu'ar da Annabi ya mata. To sai mu duba mu ga Ummu Salama kishin ne ya tafi duka, ko ko kishi ne na musulunci ya maye wa wanda ba na musulunci ba. Ummu Salama da ta fahimci Annabi yana jin daɗin girkinta, ita kuma Allah ya mata baiwa iya girki.
To ko ranar da Annabi ba a gidanta yake ba, sai ta masa girkin da yake so ta tura a kai masa. Wata rana Annabi yana gidan ƴan lele shalele, ita ce Aisha, sai ga ɗan aiki yayi sallama, "Assalamu alaikum." Manzo Allah yana ɗaki yana kishin gida, Aisha tana tsakar gida tana aikace aikace. Sai Annabi ya tashi ya zauna, "Wane ne?" "Wai gashi," inji Ummu Salama. Aisha sai ta yi sauri ita ma da nata dabarar kishin. Inda wata ce yanzu sai ta bigi ƙofa, "Ni za a yi wa rashin mutunci, ƴar kaza kaza kaza," ai ta faɗa. To lokacin da kika yi zagi, ita kishiya tana gidanta bata ba san kin yi ba, yanzu shi miji shi kika zaga a fakaice. Domin wanda kake mutuntawa a gabansa baka zagi, in kwa kai zagi to shi ka fara cin mutunci. Kuma in kika yi haka kin zubar da kimarki da darajarki. To Aisha ita ma duk da ƙarancin shekarunta amma mai dabara ce. Tunda ita Ummu Salama ta kawo girki dan kishi, dan ta samu matsayi, ita ma Aisha sai ta yi dabara, sai ta ce wa ɗan aiken, "To kawo a miƙa masa." Yana miƙo hannu sai ta zame, sai girkin kwas a ƙasa, sai abincin ya dare, kwanon ya fashe, abincin ya zube. Annabi shi kuma da yake yana da hangen nesa, in wani namijin ne sai ya tashi, "Dan me zaki mun wulakanci kaza kaza?" Shi ma Annabi sai ya nuna shi ma gwanewarsa, sai ya dariya, sai ya fito ya ce, "Garat ummukum, garat ummukum, kishi ne ya motsa, kishi ne ya motsa." Dabara ce. Amma kaga kowa an zauna lafiya. Ita Ummu Salama bata ma ji mummunan saƙon ba, bare ta mummunan kulli. Ita Aisha ba a yi mata faɗa ba, ballanta na ta ce, "Daman ita kake so, daman ni na fahimci baka so na, daman a'a." Sai Annabi ya ce, "Aisha, tun da kin fasa mata kwano, ba sai an je an ce mata kwananta ya fashe ba, kina da irinsa, a ɗauka kawai a biya ta." Sai ta yadda, ita ta gwammace gwanda ta biya kwano da ya ci abincin, ba dai shi kenan ba. Ya ce, "In kuma abinci ne to daman nawa ne, ba ni da matsala, ni na yafe." To kun ga yadda ake kishi na musulunci. Aisha take ba da labari, a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba matar da muka fi zafin kishi da ita kamar Zainab bintu Jahash. Domin daman gidan Annabi tun biyu aka rabu. Domin duk gida daman idan mace ta wuce ɗaya to sai ka samu an kasu gida biyu. In mata biyu ne, wata ta haɗa kai da miji a ware ɗaya. In mata uku ne, biyu su haɗa kai a ware ɗaya, ƙila ita da mijin take shawara, su kuma can suna tasu shawarar. In huɗu ne, biyu su rabu, biyu su rabu. Kuma galibi kasan naku ta ɗaya tana haɗuwa da ta uku ce, ta biyu kuma da ta huɗu. Ba a haɗuwa a jere, domin lissafin mata baya tafiya a jere. Maimakon ta ɗaya ta haɗa kai da ta biyu, ta biyu ta haɗa kai da ta uku, ko ta uku ta haɗa kai da ta huɗu, ba haka suke yi ba. Saboda lissafin mata shine, ai ita ta biyu ita ta yi wa ta ɗaya buƙulu, ita ta yi mata kancal, ita ta shigan mata gaba. To ita kuma ta uku ita ta zo ta rama wa ta ɗaya, ita ma ta kauda ta biyu daga sunan amarya. Ita kuma ta huɗu ita ta zo ta rama musu duka, ta kauda ta uku. To shi yasa faɗan ita ta ɗaya ta fi son ta uku, dan ita ba kishiyarta ba ce, kishiyar ta biyu ce. Ita kuma ta biyu ta fi son ta huɗu, dan ta huɗu ba kishiyarta ba ce, kishiyar ta uku ce. To wannan shine lissafin fa. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, duk da lokaci ya riga ya tafi, wannan duk maganganun da na mana saƙo ne na gyara kayanka. Akwai abu na ƙarshe da nake so in cike mana da shi, domin fitina ce ta zamani kuma ta shafi 'ya'ya mata. Za ka sha mamaki har masu tarbiyya da ma waɗanda ba su da tarbiyya. In na ce wanda ba su da tarbiyya duk an sani, yanzu da za ka ce wace ce mace mara tarbiyya, 'yar TikTok mana, 'yar social media mana, ko ba haka ba? Da gano mara tarbiyya yana da wahala a cikin mata, amma yanzu da kana so ka gane mara tarbiyya a gari, shiga TikTok yanzu zaka gansu. Sun riga sun yi rijistar kansu da sanin iyayensu, domin wasu a gidajensu suke kafa kyamarar da suke fitsara a TikTok a gaban iyayensu, wasu ma iyayen ne suka sai musu. To wannan fitina da ta zo ta ƙarshen zamani tana cutar da mata da yawa, amma ba su sani ba. Ku sani, aure ɗan gaskiya da gaskiya ne, ba kuma sai aure kaɗai ba, duk wata mu'amala ta mutum da mutum, abin da yake riƙe mu'amalar shine amana da yi wa juna gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu ƙa'ida, hadisin Abdullahi ɗan Abbas, A Kitabul Buyu, a abin da ya shafi mu'amalar mutum da mutum, siye da siyarwa ko makamancin haka. Annabi ya ce albayyani bil khiyar, mai siye da mai siyarwa kowa yana da ganin dama na ayi ko a fasa, amma malam ya tafarraka, matuƙar ba su rabu ba. Idan yanzu na zo na sai kayanki, na miƙo miki kuɗi, ban bar wajenki ba, kina da dama ki dawo min da kayana, ki ce malam karɓi kayanka, na fasa cinikin. Ni ma ina da dama in ce hajiya ba ni kuɗi na, na fasa, in dai ba mu rabu ba, malam ya tafarraka. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. In kowa yayi wa dan uwansa gaskiya, in kayanka yana da aibi ka fito ka faɗa, to Allah zai sa wa cinikinka albarka. In kai ma kuɗin da ka zo za ka sai kayan akwai wanda ya yage ko wani ɓangaren sa ya cire, ka fito ka nuna, kar ka duƙunƙune ka bashi. Kai ma in ka siyi kayan sai su yi maka albarka. Amma in baka yi wasa ba, da ka siyi kayan ka ba da duƙunƙunannun kuɗi ba a gane ba, kana sauri sauri ka tafi, da ka tafi sai kayan su ɓata, ko sai su zame maka wani bala'in da sai ka gwammace ma baka siya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in katama, amma in suka ɓoye wa juna aibin juna, muhiqat barakatu bai'ihima, albarkar cinikin Allah zai shafe ta, ba wanda zai ci ribar abin da aka yi. Kuma Allah zai kasance a tsakaninsu in dai za su yi wa juna gaskiya, da sun yi wa juna ha'inci sai Allah ya fita daga cikin harkar da hulɗar, sai ya bar su da kansu. To haka auratayya take. Shi yasa a shari'ar musulunci aka ce idan zaka auri mace, duk yadda take sa hijabi da niƙabi da safa, idan ka zo zance kar ta fito da hijabi da niƙabi da safa, saboda yanzu magana ce ta na gani ina so. Jabir ɗan Abdullahi ya ce na zo na gaya wa annabi an bani mata zan aura, ina rawar jiki, auren fari ne. Sai annabi ya ce ka taɓa ganinta? Ya ce ban taɓa gani ba. Ya ce maza ka je ka ganta. Jabir ya ce matar kwarjini take mun, ba zan iya zuwa in ganta gaba da gaba ba, amma sai nake dabara sai in laɓe a hanyar da na san tana wucewa in ƙare mata kallo. A wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani sahabi da zai auri yar Madina, ya ce ka taɓa ganinta? Ya ce a'a ya ma'aikin Allah, niƙabi take sa. Ya ce a'a, maza je ka ta cire niƙabin ka ganta. Fa inna fi a'yunil ansari shay'un, domin a idan mutanen Madina akwai wani abu da ku ƴan Makka ba ku da shi. Ma'ana kila suna da irin cat eyes ɗin nan, blue eyes, idan kyanwa ko korayen idan duna, ba normal ido irin na sauran mutane ba, ko kuma wani abu makamancin haka. To wannan shi yasa auren da yake lasting, wannan kuma shi yasa auren yanzu da yawa baya lasting. Bari in fito muku da lissafin dalla dalla don ku fahimce shi a babin ilmantarwa ne. A da babu cike-cike, a da babu hips na roba, babu maman roba, babu a cuci maza. Wanda ni kalmar a cuci maza kullum abin da nake kallanta, kallon biri da banana muke wa juna. Ni idan mace ta ce wai ta yi a cuci maza, in ce ki cuci kanki dai. Auren da ya mutu ranar da aka ɗaura shi a sakamakon a cuci maza ba zai irgu ba. Mace za ta zo ta yi cike-cike, namiji ya aure ta, wallahi ranar da aka yi auren washe gari ya sake ta, saboda ya ganta ba yadda ya yi tsammani ba. Akwai wani babban malami a Kano da ake bani labari, abokinsa ne na kusa da shi yake bani labari, ya ce ya yi aure yau gobe ya saki matar, aka yi ta zaginsa. Ya ce to ba zai iya faɗa wa kowa komai ba, ni da yake abokinsa ne sai na je na same shi na ce wani me yake faruwa ne? Ya ce kai dai ai shiru, ai ba zan iya fitowa in gaya wa kowa ba. Ya ce wallahi da na auri matar ni duk ina kallon kirjinta ya ciko, amma da muka yi aure da dare yayi na shigo ɗakin amarya ta tuɓe sai na ga kirjina ya fi nata ɗaga. To dan Allah idan kin sai wannan dan ki cuci namiji, in iyayenki ne suka sai miki, dan Allah yanzu wa gari ya waya? Ke da yawa muna samun kes ɗin aure, mace ta ce maka an yi soyayya shekara kaza, kullun sai an yi chatting, kullun sai an yi zance, kullun sai an yi free call, amma an zo aure wata ɗaya an koma kamar Annabi Musa da Fir'auna, ba a ga maciji da mijin da matar. Kuma yana daga cikin abin da mazan ba sa iya faɗa. Zai wahala namiji ya zo ya ce maka ai abin da yasa nake mata wulaƙanci, ni na ɗauka mai gashi ce, ashe a cuci maza ta yi min ba gashin.
Ni na ɗauka tana da hips, ashe ba ta da shi. Ni na ɗauka ashe tana da ƙirji, ashe ba ta da shi. Ba zai iya faɗa ba. Namiji ko ɗan bariki ne, ɗan tasha, in dai a gaban iyaye ne, zai wahala ya kalli idon iyayenki ya gaya musu haka. To amma shi namiji yana da hanyoyin ɗaukar fansa in baki sani ba. Idan kika cuce shi ya gane cutarsa kika yi, ba fara bace, bleaching kika yi, iya wuyarki ne farin da iya kafafuwanki da tafin hannunki, amma gangar jikin Fanta Cola ce, yadda Laraba suke faɗa. Wasu Laraba suna yi wa masu bleaching wani suna, Fanta Cola, wai Fanta ce aka yi mix ɗinta da Coca Cola. Kun ga ita Fanta wani ɓangare ja, wani ɓangare baki, to haka mai bleaching yake. Kuma ai ba abin da asirinsa yake saurin toruwa irin bleaching. Kalli ‘yan yatsun da gwiwar nan ɗin da agarar, ai sai an gano wannan fa wai kunyatar duniya kenan, banda abubuwa da za su same ki in kina bleaching. Mace nawa ce sakamakon bleaching fatar ta ta riɓe, ta koma tana ɗoyi, tana wari? Kaga ƙudaje suna binta, suna hawa jikinta. Saboda shi Allah yana da hikima, duk abin da ya mana yayi mana shi da hikima don ya amfane mu. Wannan fatar tamu da kuke gani tana da wani sinadari a jikinta, wannan sinadarin shi yake kore mana ƙuda. In dai ba wata dauɗa ce ta zo ta hau jikinka ba, kuda ba zai hau jikinka ba, saboda sinadarin da Allah ya fatar ka da shi kuda baya so. To idan kina shafa man bleaching, wannan sinadarin yake gogewa, yake kwailewa. To da wannan sinadarin ya tafi, yanzu jikinki sai ya koma kamar kashi. In kuda ya hau, ji yake kamar ya hau ɗanyen kashi, daɗi yake ji, abinci yake ci. Sau da dama ina ganin ana faɗa a social media, matan Kano suna da abin ban mamaki, domin a Kano ake ganin wannan. Ban sani ba ko kuma abin ya zo muku Zaria, tunda yaranmu ne ku. A Kano ne za ka ga mace ta sa gyale kuma ta sa niƙabi. To duk wacce kaga ta sa gyale ta sa niƙabi, ɗayan biyu ne a Kano: ko dai mai bleaching ce, ba ta so a ga fuskar. Dan inda da gaske niƙabin Allah da Annabi za ta sa, me za ta fara sawa? Hijabi. Dan hijabin ai yafi niƙabin asali. Ko kuma wani ɗan jarida ya ce, ko kuma kasuwar gwanjo za ta shiga, ba ta so a ga hajiya ta tafi siyo gwanjo. To shine bari ta sa da gyalanta kuma bari ta sa niƙabi don ta ɓadda kama kar a gane ta. Ya ƴan uwa masu albarka, wannan abin cutar da yake muku wallahi ba ƙaramar cuta ba ce. Na gaya muku, iyayenmu a da lokacin da babu cike-cike, idan mutum ya auri siririyar mace ya san siririya ya aura, ba yi da wani damuwa. Idan ya auri doguwa ya san doguwa ce, babu takalmi a taimaki wada. Idan ya auri mai ƙiba ya san mai ƙiba ce, babu ciko. In ya auri mai hips ya san mai hips ce, babu wata damuwa, sai a je a zauna lafiya. Amma yanzu matsalar ba wannan bace. Kuma da yawa yanzu abin da zai baka takaici ya baka haushi, wai iyaye wanda su Allah ya ɗora wa tarbiya, wai su suke bada kuɗi a siyo wa 'ya'yansu man bleaching. Wannan wace iriyar lalacewa ce? Ke da ya kamata ki ga tana yi, ki mata faɗa. Su ma wasu hayi suke, wai iyayen a ce wai 'yarki a wajen ki ta koyi bleaching, abin da da a wajen karuwai ake koya. In an yi magana sai su ce, yo ai mazan ne su ma kaza kaza. A a a a. Kun san me yasa Allah ya bambanta halittar mu? Aka yi wani dogo, wata doguwa, wani gajere, wata gajeruwa, wani mai kiba, wata mai kiba, wani fari, wata fara, wani wankan tarwaɗa, wata wankan tarwaɗa, wata black beauty, wani black beauty. Saboda Allah ya san sha'auce sha'aucen mu a ran mu haka yake. Yadda kike son fari, wani ma yana son fara. Yadda kike son baki, wani ma baka yake so. Wallahi wani in za a tara masa garin kudan da faran mace baya so, baka yake so. Kuma ni yanzu ba macen da tafi burge ni irin in ga natural beauty baka. Saboda ai gaskiya da gaskiya kenan, amana kenan. Ta wani a social media ya wata magana da ta yi taban dariya, ya ce yana daga cikin karamomin matan zamani, sai a haife ta baka, da ta girma ta zama fara. Wannan wai karama ce. Wai kin ɗauka kowane namiji ne yake son fara, kowane namiji ne yake ƙin baka? Ba daidai ba ne. Allahn da ya yi baƙaƙe ya san akwai masu son baƙaƙe. Allahn da ya farare ya san akwai masu son farare. Allahn da ya dogaye ya san akwai masu son dogaye.
Dan Allah ‘yar uwa, kar ki raina halittar kanki. Ki gode wa Allah da ya yi ki da halittar da ya yi ki. Duk halittar Allah kyakkyawa ce, ba mummuna. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allazi a'ta kulla shay'in khalqahu. Allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Allazi ahsana kulla shay'in khalqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Daka Allah halittarsa kyakkyawa ce, babu mummuna a halittar Allah. Domin abin da ake cewa shine wanda ya yi miki bai yi wa wata ba, wacce ta yi maka ba ta yi wa wani ba. To haka Allah ya yi mu. Mu tsaya akan halittar mu, kuma mu gane canja halittar Allah sunnar shedan ce. Yana daga cikin abin da shedan yayi wa Allah alwashi sai na batar da mutane da shi, shine canja halittar Allah. Ubangiji ya ce in yad'una min dunihi illa inasa wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafaruda fala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Shedan ya ce wa Allah, wallahi sai na batar da bayin nan naka, cikin abin da zan yi na batar da su sai na rinka sa su suna canja halittar da kai musu, suna raina ta, suna wulaƙanta ta. Mu gane akwai kyautata halitta daban da canja halitta daban. Baki ya shafa mai mai kyau da zai sa fatarsa ta yi laushi ta ƙara sheƙi, wannan kyautata halitta ne, ba laifi ba ne. Fari ya shafa man da zai sa fatarsa ta yi laushi, farinsa ya fito da kyau ba ya ƙara fari ba, wannan kyautata halitta ne. Amma baƙi ya koma fari, wannan munana halitta ne. Mara gira ta je ta zana gira, wannan munana halitta ne, canja halitta ne. Mara wushirya ta je a sa ɗan buda a yi mata, wannan canja halittar Allah ne. A yi bulle ko a yi kwala ko a yi wani zane ko tatu, wannan canja halittar Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa la'ana Allahu al-washima wal mustawshima wal wasila wal mustawsila wal falija wal namisa wal mutanammisa wal mutafallijati lil husn al mughayyiratu li khalqillah. Allah ya tsine wa mai ƙarin gashi, wacce ta ƙara da wacce aka ƙarawa, attachment. Allah ya tsine wa mai askin gashin gira, wacce ta yin da wacce aka yi wa. Allah ya tsine wa wacce za ta je a feƙe mata haƙorinta don ta wushirya, wacce ta yin da wacce aka yi wa. Allah ya tsine wa mai zane don ta nemi kyau. Manzo Allah ya ce domin masu canja halittar Allah ne. A ƙarshe Bahaushe ya yi magana ya ce bin Allah maganin wayyo Allah. Bin Allah maganin wayyo Allah. Wallahi matuƙar ba za ku daina waɗannan abubuwan ba, to ku rubuta ku ajiye, kun buɗe wa kanku da ‘'ya'yanku ƙofofin fitina. Daman dai tunda Allah ya duniya mata sun fi maza yawa. Ku je ku duba duk wani gidan da adadin mutanen ya kai 10, insha Allahu sai kun samu mata sun fi maza yawa a gidan. Bari mu gwada misali tun daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ‘'ya'yansa nawa ne? Bakwai. Nawa ne maza, nawa ne mata? Mata uku ne, huɗu ne, maza uku. To yanzu matan ne suka fi yawa ko maza? Shi annabin matansa nawa? Matansa tara. To in ka haɗa da ‘'ya'yansa huɗu, kaga an samu 13. To shi kuma in ka haɗa shi da ‘'ya'yansa uku sun zama huɗu. A gidan annabi maza huɗu ne, mata 13. To haka ka tafi kowane gida kai lissafi, a cikin gidaje 100 sai ka samu gida 85 matan gidan sun fi mazan yawa. Haka Allah ya duniya tun farkonta, kuma da haka za ta ƙare. Me yasa Allah ya mana mata da yawa? Dan ya ba mu daman mu aure su da yawa. To amma yanzu auren ba yiwuwa yake ba, kuma matan yawa suke, mazan kuma ƙarewa suke. Yanzu duk inda aka yi haɗarin mota, in dai mutum 10 sun mutu, to insha Allah sai kin samu takwas maza ne suka mutu, matan ba su fi biyu ba. Kai wani haɗarin sai ai gaba ɗaya mazan ne za su mutu, macen ba za ta mutu ba, karewa za ta yi kawai a ɗora ta ta miƙe. Duk garin da aka yi mutuwa, ki je ki lissafa duk inda ake mutuwa, kan ki ji mace ɗaya ta mutu sai kin ji maza 10 sun mutu. Kuma ki je duk asibitin da ake haihuwa, in dai an yi haihuwa 10, to mata tara aka haifa, namiji ɗaya ne. Ma'ana ku gane yawan ku fa ƙaruwa yake, producing ɗinku ake yi. Amma kuma har yanzu ba kwa yin ƙoƙarin ku yi solving ɗin matsalolinku. Kuma za ka samu idan namiji yana da mata huɗu, yana da ‘'ya'ya biyar, Mata uku, maza biyu, kuma shi zai mutu ya ba su. Wannan shine mafi yawan faruwa. Ba mu ce mata ba sa mutuwa ba, amma su suka fi ƙarancin mutuwa in an haɗa da maza, kamar yadda kuma su aka fi yawan haifa in kan an haɗa da maza. Abinda duk wannan yake nunawa ga mai hankali da tunani, akwai matsala mai girman gaske. To yana daga cikin hanyar da za mu bi mu maganin wannan matsala shine mu dawo koyarwa addininmu, mu gyara auratayya, ku ƙulla zumunci tsakanin junanku bisa ga amana, a ɗauki tarbiyya da ladabi irin na iyayen da. Kada a rinƙa wa ‘'ya'ya huɗu batsiya cewa kishiya kaza ko uwar miji kaza, ko in an riƙi miji da namiji uba za a mutu marainiya, ko namiji ba ɗan goyo ba ne, ko ki yi karatu don auren zamani. Kin munana wa Allah zato. Idan mata suka mai da hankali, su ne sarakan duniya, kai har lahiran ma. Domin ko aljanna da kuke ji ana faɗa ba ta cika in ba a yi maganan mace ba. Ku karanto min duk ayoyin da suka yi magana akan sifofin aljanna. Idan Allah ya ce da kaza da kaza da kaza, a ƙarshe sai ya ce da mata. Tashe kenan mata su ne sarakan duniya, sarakan lahira. Amma fa in sun riƙe ƙimar su, sun riƙe darajar su. In ke uwa ce, kin yi abin da ya kamata uwa ta yi. In ke mace ce, ki abin da ya kamata mata aure ta yi. In ke ya ce budurwa, ki yi abin da ya kamata budurwa mai ladabi mai tarbiyya ta yi. To idan aka yi haka shine za a samu zaman lafiya. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda son ƴan uwansu mata, wata rana Nana Sauda ko Safiya ko wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya ma'aikin Allah, ka auri ƴar uwata Ramla ce bintu Abi Sufyan, Ummu Habiba. Matar Annabi ce, amma Annabi yana shigowa ɗakinta sai ta ce, ya ma'aikin Allah, ka auri wance ƙanwata, ƙanwata ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai abin yayi wa Annabi bambara kwai, wai an ce da namiji Hajara. Manzo Allah ce, ya za a yi ki ce in auri ƴar uwarki? Sai ta ce, to ai na ji a lagari ne ana faɗar cewa za ka yi aure, kuma ni ba wacce nake so ta samu alherinka irin ƴar uwata. To amma yanzu ƙawa da ƙawa ce, waccan fa cikin su ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, da ya halatta Annabi zai aura, ita kuma ta kawo tallan. Amma yanzu ƙawarki ce, sai a ce wai auren cin amana. Ya za in auri ƙawarta auren cin cikin ku ɗaya ne? Auren ƙara zumunci ne, ba auren cin amana ba ne. Auren danƙon zumunci ne. To tun da ƙawarki ce, kin santa ta san ki, a haɗa kuma na kwafi zumunci. Da sai kin yi tafiya da yawa kan ki je inda take, yanzu ga ɗaki ga ɗaki, ba sai a kulle ba. To amma me yasa mata ba sa son a auri ƙawayensu? Da Allah ku gaya min. Saboda ƙawancen ba na Allah da Annabi ba ne. Ƙawarta ce ita take raka ta wajen boka, ƙawarta ce da ita aka yi wa kishiya sharri, ƙawarta ce da ita aka yi kaza, to tana tsoron wannan ƙawar ta san sirrinta, kar ta shigo karan ba zai yi daɗi ba. Kar ta san kar. Abokan cin mushe ne. To amma an ƙawa ce ta Allah da Annabi menene? Sai ta rinka taya ki azumin Litinin da Alhamis. Sai ku rinka tahowa makarantar Islamiyya tare, in za a yi wa'azi duk ku taho tare, ku taso ƴaƴanku a gaba. Ba ƙawance yayi kyau ba kenan. To amma mata suna da mummunan nufi musamman ga junansu, ba ga wani ba, musamman ga junansu. Na gaya muku wallahi duk inda kaga ana cutan mace, wallahi ka tsaya ka yi tsam, za ka ga mace ce ta kunno wutar. In mace ce ake matsa mata, wata uwan miji ce ta sa, to ita uwan mijin ba mace bace? Wata kishiya ce ta tsangwame ta, kishiya ba mace bace? Wace yar miji ce ta dame ta, yar miji ba mace bace? To da haka mace ita ce cutan mace. A madadin mace ciwon mace na ƴa mace ne, a'a mace ce cutan mace, in dai ba gyara halayenku kuka yi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku albarka, ya yi mana albarka baki ɗaya. Allah ya albarkaci zuriyarmu, ya gyara tarbiyyarmu, ya gyara tarbiyyar ƴaƴayenmu, ya ba mu zaman lafiya da iyalanmu. Allah ya ba ku haƙurin zama da mu, ya ba mu haƙurin zama da ku. Allah ya haƙurƙurtar da zukatanmu baki ɗaya. Ita duniya ‘yar haƙuri ce. In kika ƙi haƙuri da kishiya, sai ki je ki haƙuri da wata can akan titi.
Kuma baki da yadda kika iya, saboda duniya Allah bai yi ta mutum ɗaya ya rayu a cikinta ba. Duniya daman gidan haɗaka ce. Bahaushe kuma ya ce dole ne cin kasuwa da maƙiyi, ko kana so ko baka so. Idan kishiyarki ta yi miki abu kika ki haƙura, sai ki taho a kasuwa wata ta taka ki ta yi tsaki ta yi tafiyarta, kuma baki da yadda kika iya da ita. Wanda maki haƙuri da wacce in yau ta yi miki ba daidai ba, gobe za ta taimake ki. In kika ƙi haƙuri da damuwar miji, sai ki je ki haƙura dole da damuwar wani ba gaira ba dalili, kuma baki da yadda kika iya da shi. In ka ƙi haƙuri da damuwar iyalanka, sai ka je ka haƙura da damuwar wani can a waje, kuma ba yadda ka iya da shi. To gwanda ma ka yi haƙurin ka ne, ba dan haƙuri ba, ba sa jin zafin kishi ba ne, amma haka ƙaddarar rayuwa ta faru. Ni sau da dama na sha gamuwa da wannan kes ɗin, kuma yana bani mamaki. Galibin kishiyoyin da suka fi zafin kishi zaka samu kuma ƴaƴan amare ne. Ita ƙarin auren ne yasa aka haife ta a gidansu, amma ita kuma sai ta zo ta yi ta tada hankali a gidan wasu. To wani abokina yana bani labari, matarsa tana auren wani babban attajiri a Kano, tai ta tayan masa da hankali. Yana da ƙani, ƙanin nasa shi yake kulan masa da dukiya. Wata rana ƙanin a wannan titin na Zaria Road daga Kaduna zai koma Kano, ya haɗari ya mutu. A dangi aka ba shi shawara ya auri matar ƙanin dan ya riƙe ƴaƴan. Ya aura, matar ta tada hankali, tana ta fitina. To ran nan sai aka tura wanta, shi wan abokina ne, ya je ya musu sulhu. Ya je ya ce da ya tsaya ya ji duk maganganun, sai ya gane ba ta da gaskiya, kawai iskanci ne. To shi ma kuma ƙanwarsa ce, amma ba uwarsu ɗaya ba, ita ma 'yar kishiya ce. Uwarta ita ce amarya a gidansu. To shi ne ya ce min da na fito mata ta nan na ga ta kasa fahimta, na fito ta can na ga ta kasa fahimta, sai na zama ɗan zamani ne mata magana da yaren zamani. Na tashi na ce kin ci abu kaza kazanki. Sai ta ji kamar an zuba mata ruwa. Ka san ruƙiya iri biyu ce. Akwai ta ayoyin Qur'ani, akwai ta idan aljanin shedani ne, kafiri ne, to a sharri yana iya fitar da shi. Kuma musamman shedanin aljanin da kirkiro shi akai ba shi ya kawo kansa ba. Ta yi maka aljanin ƙarya, to samu bulala kaza ne ta za ta dawo hayyacinta. Ya ce yana gaya mata haka sai tetur ya ce ke banda albarkacin auren a haife ki a gidanmu? Kin ɗauka iyayenmu ba su da kishi ne aka auri uwarki ta zo ta zauna a cikin gidanmu? Aka aure aka haife ki? Ke za ki hana ƴar wata ta zo ta zauna a gidanki? To amma da yawan iyaye mata sai dai mu yi haƙuri da juna, suna da son kai. Yanzu idan ɗanta ne zai yi aure murna take yi, ai ɗa ya girma, ai arziki ya ƙaru. Amma ita in za a yi mata auren kuma za a yi mata kishiya, baƙin ciki take yi. Wani yake ba da labari, ya ce yana zaune lafiya da matarsa. Babarsa ita kaɗai ce a wajen babansa, har auren fari har suka tsufa, shi ma har ya girma ya yi aure. To sai kawai uwar ta tsani matarsa. Haka kawai uwarsa ta matsa masa, bai tashi shirin aure ba, ta ce wallahi sai ya ƙara aure. Shi kuma uban yana kallon abin da ake, bai ce komai ba. Ranar da ɗan ya je ya ƙara aure, ranar uban bai dawo ba, shi ma ya je ya nemi bazawara ya ƙara. Da aka zo gida za ta tayar masa da hankali, ya ce wai to kin ɗauka ni ma bana sha'awar aure ne na ƙyale ki? Ai so nake mu zauna lafiya, tunda kika kunna masa wuta a gidanki, a gidansa, ke ma sai kin ji wutar a gidanki. Hana kai, wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ayyuka da ka gabatar, Allah madaukakin sarki ya sanya maka a mizaninka na kyawawan ayyuka. Maza, ɓangaren maza da kuma su mata da muke tare da su da waɗanda ba su samu damar zuwa ba, suna neman alfarman kamalan idan mun ƙara aiko da goron gayyata, muna fata malam zai ansa mana gayyatar mu saboda a ci gaba da isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala don mu tarayya cikin lada ɗin. Sannan abu na gaba shine shugaban makarantar matan aure da ake gabatarwa ta rana ya ce in Allah ya kai mu gobe za a koma makaranta.